A ranar 7 ga Disamba, yankin Yammacin Afirka ya sake fuskantar wani babban lamari na siyasa, inda wasu sojoji a Jamhuriyar Benin suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin farar hula ta Shugaba Patrice Talon. Waɗannan sojoji sun mamaye gidan rediyon ƙasa tare da sanar da cewa sun karɓi mulki, domin suna zargin gwamnatin ƙasar da rashin shugabanci na gari, kuma ana samun taɓarɓarewar tsaro musamman a arewacin ƙasar. Sai dai wannan yunƙuri bai daɗe ba. Cikin 'yan sa'o'i kaɗan gwamnatin Benin tare da goyon bayan ƙungiyar tattalin arzikin Yammacin Afirka ta ECOWAS da kuma taimakon sojojin Najeriya suka daƙile wannan yunƙurin juyin mulki. Wannan lamari ya nuna sabon salo a yaƙi da juyin mulki a yankin Afirka, ko mu ce yankin Yammacin Afirka, wanda ake ta samun faruwar juyin mulki a ƙasashe daban-daban. To a cikin wannan sharhi za mu tattauna dalilin da suka sa sojojin Benin suka yi yunƙurin juyin mulkin, dalilan yawaitar juyin mulki a Afirka musamman a yankin Yammacin Afirka, dalilin da ya sa Najeriya ta shiga rikicin gida na Benin har ta ba wa shugaban ƙasa mai ci taimakon sojoji aka kifar da tsarin, wato yunƙurin juyin mulkin, da kuma illolin da wannan yunƙuri ya haifar. Na farko, me yasa sojojin Benin suka yi yunƙurin juyin mulki? Sojojin Benin da suka yi wannan yunƙuri sun bayyana hujjoji da dama, amma manyan dalilai da suka bayar sun haɗa da taɓarɓarewar tsaro musamman a yankin arewacin ƙasar ta Benin. A 'yan shekarun nan Benin na fuskantar barazanar ƙungiyoyin ta'addanci daga yankin Sahel, musamman daga yankin Burkina Faso da Nijar. Sojojin da ke kan gaba sun koka da cewa rashin isassun kayan aiki na damun sojojin ƙasar Benin, rashin tallafin gwamnati, kuma an bar su cikin haɗari ba tare da tsari mai kyau ba, ana ta kashe matasan sojoji na ƙasar. Wannan matsala ta sa wasu sojoji suka fara ganin cewa gwamnatin farar hula ta ƙasar Benin ƙarƙashin Patrice Talon ta gaza wajen kare ƙasar. Na biyu kuma shine rashin gamsuwa da salon mulkin shugaba Talon shi kan kansa. Duk da cewa Benin na ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyya, amma an zargi gwamnatin Talon da taƙaita jam'iyyun adawa da kuma daƙile yunƙurinsu na yin adawa. Haka kuma akwai raunin 'yancin siyasa, domin al'umma ba su da 'yancin faɗin albarkacin bakinsu yadda ya kamata a ƙasar ta Benin. Waɗannan abubuwa sun sa wasu sojoji suka yi imanin cewa dimokuraɗiyyar ƙasar Benin na tafiya kan hanyar da bata dace ba, kuma ba a yin tsarin dimokuraɗiyya wanda ya dace, don haka mulkin na dimokuraɗiyyar ya kamata a kifar da shi domin soja ya karɓa. Na biyu shine tasirin juyin mulkin da za mu duba ga ƙasashe maƙwabta. Nasara da sojoji suka samu a Mali, Burkina Faso, Guinea da Nijar ta ƙarfafa tunanin cewa juyin mulki ya zama hanya mai sauƙi ta tabbatar da karɓe mulki daga hannun farar hula. Wannan ya ƙara ƙarfin gwiwa ga sojojin Benin, suka ga cewar su ma za su iya karɓar mulki. To, yunƙurin juyin mulki a ƙasar Benin wani ɓangare ne na matsala mai faɗi da take ta wanzuwa a nahiyar Afirka. Na farko, gazawar shugabannin dimokuraɗiyya. A ƙasashe da dama cin hanci da rashawa na ƙaruwa, tattalin arziki na taɓarɓarewa, haka kuma matasa na fama da rashin aikin yi a ƙasar ta Afirka. Lokacin da shugabanni suka kasa kawo sauƙi, jama'a da sojoji kan rasa amincewa da tsarin dimokuraɗiyya, don haka yawanci sai ka ga juyin mulki ya faru. Haka wannan dalili ya faru, don haka wasu ƙasashen sojoji sun fara ganin kansu a matsayin masu ceton ƙasa maimakon kare kundin tsarin mulki. Wannan ra'ayi na da matuƙar kuma haɗari ga tsarin dimokuraɗiyya. Haka kuma raunin ƙungiyoyin yanki da hukunce-hukunce da ake samu masu cin karo da juna. Misali, gazawar hukunci da takunkumi a baya ya sa wasu sojoji sun yi tunanin cewa ƙungiyar ECOWAS ba ta da ƙarfin hana juyin mulki, amma abin da ya faru a Benin ya nuna wannan dalili bai zamo haka ba. To, tsoma bakin Najeriya kuma bai kasance wani abu mai sauƙi ba ko kuma wanda ya zo da mamaki. Ya kasance na manufofin yanki da kuma kasancewar Najeriya uwar Afirka kuma jagorar ƙasashen Yammacin Afirka. A matsayinta na babbar ƙasa a ECOWAS, Najeriya na da alhakin kare dimokuraɗiyya da hana karɓar mulki ta hanyar soja.
Domin faɗuwar Benin daidai yake da raunin ECOWAS, ƙara yawan juyin mulki a yammacin Afirka, kuma rasa wata ƙasa, wato sojoji sun ƙara karɓar wata ƙasa kenan, wanda hakan yana nuna cewar sojoji sun fara yin ƙarfi kuma tsarin dimokuraɗiyya ya fara yin rauni kenan. To Najeriya da Benin na da alaƙa kuma mai ƙarfi ta tsaro tun da daɗewa, akwai alaƙa ta kasuwanci, kuma Benin maƙociya ce ta kurkusa da Najeriya. Don haka mulkin soja a Benin zai iya kawo barazana ga Najeriya, tsaron iyakar yammacin Najeriya, hulɗar kasuwanci da kuma yaƙi da ta'addanci. To wannan ƙoƙari da Najeriya ta yi ya sake gina darajarta a idon duniya, musamman a Afirka, musamman ga ƙungiyoyi masu rajin kare dimokuraɗiyya. Domin ku bayan gazawar shawo kan rikicin Nijar a shekara ta 2023, Shugaba Bola Tinubu ya ga wannan dama a matsayin sake tabbatar da adawa da juyin mulki. Ya kuma nuna cewa Najeriya har yanzu ita ce jagorar yankin yammacin Afirka. Haka kuma mayar da mutuncin da Najeriya ke da shi a siyasance, musamman a idon ƙasashen duniya na yamma masu rajin kare dimokuraɗiyya. Sai dai kuma akwai illoli da sakamakon yunƙurin juyin mulkin zai iya haifarwa. Na farko shine gargaɗi ga masu tunani kan juyin mulki. Abin da ya faru a Benin ya nuna cewa ba dukkan juyin mulki ne zai iya samun nasara ba, kuma hukunci na iya zuwa cikin gaggawa. Haka kuma wannan ya nuna ƙarfin ECOWAS, cewar ECOWAS, ƙungiyar ECOWAS na iya taka rawar gani wajen hana faruwar juyin mulki. Haka kuma waɗannan abubuwa suna ƙara alamta cewar Afirka sai ta tashi tsaye, shugabannin Afirka musamman na farar hula na dimokuraɗiyya sai sun tashi tsaye wajen ganin sun tabbatar da adalci kuma sun yaƙi duk wani abu da zai janyo cece-kuce ko kuma ƙunci a ƙasashensu, domin ko wannan duk shi ne ke janyo juyin mulki. To a taƙaice dai yunƙurin juyin mulki da ya gaza a ƙasar Benin ya zama darasi ga yammacin Afirka. Ya nuna cewa haɗin gwiwar yankin, musamman ƙarƙashin jagorancin Najeriya, na iya kare tsarin dimokuraɗiyya. Amma maganin dindindin baya cikin bindiga, yana cikin kyawawan shugabanci, adalci.